App not installed, yanda za ka gyara, yanda za ka guje, yanda za ka install ɗin dukkanin application ɗinka cikin sauƙi. Ka kashe wannan setting. Salam ‘yan uwa, kuna tare da Usman Usman daga Hausa Smart Tech. Sannan a yau bidiyon mu zai muku bayani yadda za ka yi install ɗin dukkanin wani application da kake son ka install. Misali, yanzu mafi yawa za ka ɗauko wani application ɗin sai ka install ɗinsa, sai ya nuna ma app not install, ma'ana ba zai install ba gaba ɗaya. To ta ya za ka install ɗinsa? Ku biyo mu cikin wannan bidiyon, zan nuna muku yadda za ka install ɗinsa. Domin mafi yawa za ka ga application ɗin babu shi a Play Store, ko kuma ko da akwai shi babu version ɗin wayar da ka ɗauko shi domin ka yi amfani da shi. Misali, tana iya yiwuwa ka taɓa amfani da shi a waya mai version 7 ko version 9, yanzu kuma ka siya version 10, sai ka ga wayar application ɗin ya ƙi buɗewa a cikin version 10 ɗin, sai ka shiga Play Store ka ɗauko irin shi amma na version 10. Domin idan ma application baya da access da wayarka, ko kuma babu daidai da wayarka, ko kuma babu daidai da version ɗin wayarka, to ba ma za ka gan shi a Play Store ba. Sannan ko da wani mai waya irin wannan, irin misali mai waya wanda version ɗin wayarsa akwai application daidai da shi, zai shiga Play Store ya searching ɗin application ɗin sannan ka gan shi, amma kuma kai idan ka yi searching a Play Store ba za ka gan shi ba saboda babu daidai version ɗin wayarka. To amma yanzu zan nuna muku yadda za ka yi install ɗin duk wani application wanda ko babu shi a Play Store, wanda dai ya nuna ma app not installed. Ku biyo ni cikin wannan bidiyon. Da farko dai idan ka ɗauko wayarka sai ka je zuwa File Manager. Bari nuna muku application ɗin da ya ƙi yin install a wayata. Bari shiga Files, SD card, Alarms. Yau kun ga application ɗin nan, bari yanzu ko da za mu yi install ɗinsa haka. Bari ku gani, kun gani app not installed. To ta yaya za ka gyara ya install a wayarka? Bari sai mu yi done, bari mu dawo free. To sai ka je zuwa settings ɗin wayarka. Da farko za ka je zuwa settings. Bari mu tafi, za ka iya zuwa nan ƙasa ga settings nan kamar yadda kuke gani, sai ka shiga. Sannan idan ma ba ta nan za ka shiga ba, za ka iya jawo saman screen ɗinka, ga alamar settings nan, sai ka taɓa. Kawai zai kawo ka zuwa settings, sai ka shiga zuwa apps and notifications. Nan inda aka rubuta apps and notifications sai ka taɓa haka. Zai buɗo ma wannan fuskar, yana searching, yana searching. Daga sama zai nuna ma gaba ɗaya application ɗin da ke kan wayarka. Sannan nan zai rubuta ma see all 71 apps. Ma'ana yanzu kun ga a wayata akwai application 71. To sai ka taɓa, zai kawo ka nan, gashi nan gaba ɗaya nan applications ɗin wayarka ne. Sai kai ƙasa, kai ƙasa, sai ka nemo Play Store. Gashi nan Play Store, sai ka shiga. Kana shiga zai buɗo ma wannan fuskar. Sai ka duba daidai nan inda aka rubuta disable, disable. In ma a wata wayar ne za ka ga dai sunan shi disable. Wani ba wannan alamar icon ɗin, a kawai disable ne a rubuce. To idan ka ga disable sai ka taɓa. Zai yi ma bayani kan cewa idan ka yi disable ɗin application ba zai sake aiki ba. Sai ka taɓa disable app. Shikenan yanzu ka yi disable ɗin shi. To sai ka dawo baya. Sai ka fito baya a cikin settings ɗin dai. Sai ka yi sama. Sai ka duba inda aka cikin security. Idan ka shiga security sai ka nemi inda aka rubuta Google Play Protect. Google Play Protect gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa. Kana shiga za ka gan shi a kashe.
To a wani lokacin za ka gan shi a kunne, amma yanzu a kashe yake. Idan ka gan shi a kunne, to sai ka kashe shi. Ok, kana kashewa shi kenan, sai ka fito. Sai ka fito izuwa file manager, ma'ana inda wannan application ɗin yake, file manager. Ga application ɗin kuna gani. Misali ga muna a cikin files, cikin SD card, ga shi nan alarms. Ga application ɗin nan kuna gani kamar yadda muka shiga muka install ɗin shi ɗazu ya ƙi. Sai mu taɓa shi kamar haka. Zai buɗo mana fuskar install. Sai ka taɓa inda aka rubuta install. Sai ka jira, ga shi nan yana install. Bari mu gani shin zai install ɗin ko kuwa zai ƙiya kamar yadda ya ɗazu. Ai sai mu gani. Ka ƙi yin install ɗin mu gani. Ga shi nan dai yana install, bari mu gani dai. Zai ƙi yi ko zai yi. Haba, kun gani ya yi install. Yanzu ana scanning ɗin shi. Kun gani app installed, ya riga ya install. Idan za ka yi done ne, to idan kuma za ka shiga application ɗin ne, to ga shi nan dai ya yi install.
To ‘yan uwa, duka duka dai nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin kowa da kowa, ni Usman Usman nake cewa ku suburbuɗa subscribe, ku yi like, sannan ku share ɗin wannan bidiyon idan ya burge ku. Sai mun haɗe a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.